Duk lokacin da al'umma ta kasance mai haɗin kai, to tabbas za ka same ta da abubuwa kamar haka: soyayya tsakanin junansu, taimakekeniya da samarwa da kai ci gaba ta fannoni da dama, wanda ya haɗa da ƙirƙirar ayyukan taimakon kai don kawo ci gaba, ƙoƙarin inganta hanyoyi, makarantu, asibitoci, makabartu da dai sauransu. A irin wannan jajircewa ne na al'umma mai son kawo ci gaba, wani lokacin zaka ga har sukan ƙirƙiri ƙungiyoyi da za su dinga gudanar da irin waɗannan aikace-aikace a ƙarƙashinta, wanda irin hakan ta kasance a garin Ɗan Guzuri na ƙaramar hukumar Makarfi, inda wata ƙungiya mai suna Ɗan Guzuri Group ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sagir Nura Makarfi aka kira aikin gayya domin gyaran hanya na taimakon kai da kai. Abin ban sha'awa, mutane bila adadin ne suka halarci wannan aikin gayya wanda aka gudanar da shi a cikin salo da tsari na al'ada tun iyaye da kakanni. Yayin wannan aikin gayya na gyaran hanya a garin Ɗan Guzuri da ke ƙaramar hukumar Makarfin, hatta iyayen ƙasa, iyayen al'umma sun samu zarafin halarta don gani da ido kuma su saka albarka akan wannan aiki. Silikin Zazzau kuma hakimin Makarfi ya halarci wannan waje, ya yi murna matuƙa da irin wannan yunƙuri na al'umma, tare da sanya albarka da ƙwarara musu gwiwa kan su ci gaba da irin wannan ayyuka domin tabbatar da samuwar ci gaba da bunƙasar muhalli mai kyau.
Wannan aiki da kuke gani,
Wannan aiki da kuke gani, Sai 'ya'yan halal.
sai 'ya'yan halal. Dan aiki ne na taimakawa kowa.
Domin aiki ne na taimakon kowa da kowa.
Ba da maƙiyi da masoyi duk zai amfana.
Da maƙiyi da masoyi duk ɗaya ne a wannan aiki.
Kuma aiki ne sadakatin jariya.
Aiki ne sadakatin jariya.
Wannan aiki shi na fara tun farko.
Wannan aiki tun farko shi hakimi ya fara.
Da dai na aje alli.
Da ya aje alli.
Sai na ɗauki wannan hanyar.
Sai ya ɗauki wannan hanya.
Yau sama da shekara 50.
Sama da shekara 50.
Saboda haka ba baƙon abu ba ne.
Ba baƙo ba ne gare shi wannan aiki.
Akwai kamar hanyar Ɗan Dako.
Akwai hanyar Ɗan Dako.
Zuwa Lafiya.
Zuwa Lafiya.
Duk ta aikin gayya muka yi ta.
Duk da aikin gayya aka yi ta.
Yadda na zo ɗin nan haka muka zo.
Yadda ya zo ɗin nan haka aka zo.
To nan ma in Allah ya so ya da wannan inda rai.
Nan ma in Allah ya da idan da rayuwa.
Sai kun ga kwalta a gurin.
Sai kun ga kwalta in Allah ya yarda.
Salamu alaikum jama'a. Gaskiya yau na yi matuƙar farin ciki, na yi ko murna 100%.
Farin ciki ya yi murna.
Yau da aka ce ga mai girma Silikin Zazzau.
Yau da aka ce ga mai girma Silikin Zazzau.
Hakimin Makarfi.
Hakimin Makarfi.
A unguwata mahaifata.
Unguwarsa kuma a gidansu mahaifata.
Ya yi tattaki a matsayin ba shi da lafiya.
Tattaki a matsayin ba shi da lafiya yana mura.
Amma ya ce da ni he ya zo wajen wani taron.
Da shi sai ya zo wajen taron nan.
Gashi yana zuwa yana jin hewa.
Gashi yana zuwa sai aka.
Da na ɗaya kai shi na gan shi.
Da ya ɗauka sai ya gan shi.
Wallahi na ce alhamdulillahi, Allah na gode maka.
Alhamdulillah.
Fata na.
Fatan mu gaba ɗaya.
Da mai martaba.
Da mai martaba.
Uban miji mu Allahu, Allah ya bashi lafiya.
Allah shi baka lafiya.
Allah ya sanya wa zuri'arsa albarka.
Allah shi sanya wa zuri'arsa.
Allah ya sanya wa zuri'arsa albarka.
Allah ya sanya wa zuri'arsa.
Allah mishi kyakkyawar ƙarshe.
Allah shi maka kyakkyawan.
Ba mu da abin da za mu biya sa.
Babu abin da za a biya.
Wallahi sai dai addu'a.
Wallahi sai dai addu'a.
Mu ba wa'ansu ba ne, ba 'yan wa'ansu ba ne.
Wasu ba ne ba 'yan wasu ba ne.
Yau gashi mai girma ya zo mahaifinmu.
Hakimi ya zo mahaifarsa.
Wallahi na ji daɗi.
Wallahi ya ji daɗi, ya yi godiya.
Kuma maganar da ya faɗa.
Ko maganar da ya faɗa.
A jiya na faɗa wa matasan nan.
A jiya ya gaya wa matasan nan.
Aikin Allah da manzansa suke.
Aikin Allah da manzansa suke yi.
Mu fata Allah ya tara mu cikin aminci.
Fatan Allah ya tara mu cikin.
Duk wanda ya zo wajen aikin nan.
Duk wanda ya zo wajen aikin nan.
Ya tuna aikin alkhairi ya zo yi.
Tuna aikin alkhairi ya zo yi.
Sakamakon shi shi a wajen Allah.
Sai a gurin Allah.
Kazalika shi ma Sarkin Karo hakimin Zarewa ya halarci wajen sa'ilin wannan aikin gayya, ya tofa nasa albarkacin, yana mai san barka da jinjina ga waɗannan zakakuran matasa da suka yi wannan aiki don ci gaban kai da kai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka. ‘Yan uwa, abokai na nesa da na kusa, Jihar Kaduna, jihar Katsina, jihar Kano, aka haɗu a wannan guri mai tarin albarka domin a yi aiki wanda zai amfanar da al'ummar wannan yanki baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna roƙonku da a ci gaba da irin waɗannan ayyuka wajen ƙarin haɗin kan zumunci ta kowanne ɓangare na mu'amala ta yau da kullum. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma irin wannan ayyuka da ake yi, ayyuka ne masu matuƙar mahimmanci wanda za su amfani mutum a nan duniya kuma da kiyama. Kada ku yi tunanin abin da za a samu, ba abin da za a iya biyan ku da shi, Allah subhanahu wata'ala shi zai biya ku. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, ya ƙaro haɗin kai mai albarka. Dukkanin alkhairan da yake cikin wannan aiki Allah ya sa damu da ku da shi baki ɗaya. Yanda ake aiki nan lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah.
To amma duk sa'ilin da aka ga al'umma na irin wannan yunƙuri, lallai al'umma ce mai son ci gaba da kuma ƙoƙarin kawo gyara, da kuma a ce za ta samu tallafi daga ɗaiɗaikun masu hannu da shuni, to haƙiƙa ayyukan nata za su zarce haka, musamman a ce gwamnati ta shigo ciki. Don kuwa shigar gwamnati irin wannan lamari yana ƙara wa al'umma ƙaimi da samar da wani yanayi na musamman na jin cewa ana sane da su kuma za a gudu tare a tsira tare. Da haka ne muke kira da gwamnati da ta ƙara shiga cikin irin wannan ayyukan sa kai na al'umma domin ƙara samar da yanayin rayuwa mai inganci.
To alhamdulillah, ita gwamnati dama wani abu ne wanda yake abin da ake kira gwamnati kamar a ce haɗakar jama'a da wakilcin jama'a. Kuma sau da yawa idan aka ce gwamnati, abin da ya fi ƙarfin mutum ɗaya ko biyu ko ƙungiya, ita gwamnati ta fi ƙarfin haka, Allah ya fi ƙarfinta. To tunda Allah ya ba ta iko, ta ga wannan jama'a sun haɗu akan fitar da abin da ya dace na haƙƙin gwamnati, to ya kamata ita ma gwamnati ta taimake su, ta tsaya iya tsayawa ta san samu a ce wannan hanya muna roƙo, muna roƙo, muna roƙo yadda aka yi wannan aikin, muna roƙo, muna roƙo, Allah ya ba da gwamnati zuwa a samu na koda birjiniya zuwa kankare hanya a lefa ɗin ta kyau.
Kuna tare da Garba Lado, gidan mai siddi hayan ƙasa.
To Malam Garba Lado, kamar yadda muka samu labari ku ne manya a wannan gari, sannan kuma ku ne nan kuka daɗe kuna gudanar da irin wannan aiki na gayya. Me za ka iya cewa akan wannan aiki na gayya yanzu haka da ake yi?
Wallahi wannan abu da zan faɗa ya yi daɗi a zuciyata, na ji daɗi da muka kawo lokaci akan yanzu muka riski wannan ƙoƙari da yara suka tara muna yi, su ma suka ɗora akan namu da muke yi. Aiki ne na arziki, sakatakti sakatakti jariya, aikin alkhairi. Wani bai san nan gurin ba sai ta dalilin wannan aiki. Ya biya kuɗin mota ya zo, ba hanyar garinsu ba, ba kuɗi za a bashi ba, domin Allah domin annabi ya zo ya yi wannan aiki.
To me za ka iya cewa akan matasa wanda suka jajirce gurin yin wannan aiki?
Da suka jajirce akan wannan aiki, muna su yi musu albarka, muna musu addu'a kuma Allah ya sa na baya da su su ɗora akan nasu kamar yadda suka ɗora akan namu.
Wane irin kira za ka yi ma gwamnati mai wakiltar wannan ƙaramar hukuma taku?
Muna kiran gwamnati ƙaramar hukumar Rogo, muna roƙonta alfarma da wannan hanya da muke wannan aiki ta zo ta taimaka mana. Duk inda ruwa yake yanka mana hanyoyin nan, ko ba a yi mana kwalta ba, a yi mana kwalbati a gurin wannan ruwa zai daina yanka hanyoyin nan.
Ga mu dai a fuska Musa kararru ne, amma daga cikin bani bajin maganar iyayensa. Ƙungiya ce ta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ƙungiya ta taimakon kai da kai, in gwamnati ta ka samu ƙungiyar mu za mu yi ta. Da yardan Allah da izinin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ita ce ƙungiyar da ake kiranta Nasara Matasa Club. Ni mamba ne a cikin ta, shugaba ne na sauran lemu. Kuma ƙungiyar mu duk wanda ka ganin shi ba sakare, ba shashasha, ba ɓarawa, ba munafiki.
Yanzu me za ka iya cewa game da wanda suka jajirce akan wannan aiki, suka ɗauki nauyin wannan aiki?
Wanda suka jajirta kan wannan aiki, abin da zan faɗa sai dai in ce Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna tare da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Me za ka iya cewa ga gwamnati, wanda irin kira za ka ma gwamnati akan wannan aiki da kuke yi na gayya wanda ita ya kamata a ce ta yi?
To mu gwamnati kiran da za mu muta, tawa Allah tawa annabi, mu dai talakawa ne, 'ya'yan talakawa, mu ba mu dogara da kowa, mun dogara da Allah, mun dogara da kanmu. Ya kamata gwamnati ta taimaka mana da motoci ko da tsofaffi yanzu zamu dinga zuwa wajen aikin hanya. Wani zai waye gari ba shi da kwandala, amma burin shi na da burin ya je aikin alheri. Kamar digogi, cebura, mashina, ta taimaka mana ko tsofaffi ne.
Alhamdulillah, saboda abu ne da muke gani a wani guri hanya ta tana samun nasara sosai da ya kamata, ga kuma an yi ta unguwarmu, saboda haka ba kuma nake na jin daɗi fiye da kake tunani.
Yanzu me zaka ce da matasa ko kuma wanne ƙwarin gwiwa zaka ƙara ma matasan da suke gudanar da wannan aiki?
Eh, ina ɗaya daga cikin matasan da ke gudanar da wannan aiki, saboda haka ina buƙatar yan uwa da arziki a ƙara jajircewa, a ƙara dagewa. Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara kuma kan wannan aikin da ake.
Da farko abin da zan ce da wannan gyaran aikin hanya da ake ta unguwarmu, alhamdulillah, alhamdulillah, saboda aiki ne nan da shekara da shekaru muna so mai aikin hanyar nan, amma Allah ya ba da dama ba sai wannan lokacin.
Me za ka ce ga matasan da suke wannan aiki ko kuma wanne ƙwarin gwiwa za ka ƙara matasan da suke
Gaskiya to abin da zan gaya wa matasa na ƙarfin gwiwa, saboda shi wannan aikin hanya ko ba taka ake ba ko ba ta unguwarka ake ba, sadakatar jarikatu ne nan, aiki ne nan taimako na lada. Duk wanda ya shata hanya, duk wanda yake bin hanya, ladan da zaka samu da ka tsaya wajen aikin hanya ba ƙaramin yawa yake da shi ba. Ai sana zo na janyo da matasa a da gana aikin hanyar nan, a ƙoƙari a jajirce, an mutum ba zai iya baye da kuɗinsa.
Me za ka iya cewa a game da wannan aikin hanyar da ake gudanarwa yanzu haka?
To mun gode mu Allah subhanahu wa ta'ala da muka ambaci gayyata, jama'a suka zo gayyata akan wannan hanya. Kuma gashi muna ganin jama'a da na garuruwa, ba iya na garin ɗan guzuri ba kaɗai. Garuruwa da yawa, ba kudan ba, ba makarfa ba, ko ina mun zagaya muna da su yan ƙungiya a kungiyance a nan gurin. Yau.
To irin wannan aikin hanya ba kasafai aka cika yin shi a garuruwa da dama ba, wanne irin kira za ka ma jama'a su ma su koya daga gare ku a irin wannan aiki da ake na gayya domin taimaka ma kai da kuma taimaka ma al'umma?
To alhamdulillah, mukan zo guraren ayyuka wani gurin ha kawai sukan zo kamar inda kuka zo, sukan gayyace mu su ce suna buƙatar inda wata ƙungiya a kusa da su takan zo ta ce a taimaka musu a je a yi musu su ma aikin hanya. To inda shugaba a wajen sai ya je su ba shi kuɗin da za a je a taimake su a ɗauko gayyata na a kawo a yi musu aiki.
To na san cewa dole za a saba ma wasu yayin wannan aiki da ake yi, me za ka iya cewa a game da waɗanda za a saba ma ko kuma waɗanda ba su ji daɗin wannan aikin hanya ba?
To alhamdulillahi, kamar mutane wanda yake shi ka san gyara sai an yi shi. Yakan gyara idan aka zo za a yi dole sai an yi ɓanna. To amma kuma zuwa gaba can idan ko hankalin ya kwanta sai ya zama alheri a gurin jama'a.
A to ni ɗan nan garin ne kuma ya nan garin kuma ɗan wannan unguwa kuma har ila yau.
To me za ka iya cewa a game da wannan aikin gayya na hanya da na ga ana ta faman yi?
To alhamdulillah, aiki aiki kuma Allah tabbatar da alkhairi.
To kamar yadda na ga kuna yin aikin nan da kanku, wanne irin kira za ku ma gwamnati ko kuma wanne irin kira za ka ma gwamnati domin su taimake ka akan irin wannan ayyuka?
To ita dai gwamnati ta ga dai abin da talaka ke yi. In ba za su iya ba to talaka zai iya yi da kanshi. In ku sun ga dama sun yi to shi kenan, in ko ba su yi ba to talaka zai yi da kanshi. Iyakacin abin zan ce kenan a kai.
Wannan ƙungiya ta Ɗan Guzur Group ta yi abin a yaba mata gaya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sagir Nura Makarfi. Muna fatan sauran ma za su yi koyi da wannan ƙungiya, da wannan ƙungiya.